Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani USDT platform ɗin shi ma mai suna Manulife, wanda kana shiga cikin link da za mu ajiye a description zai kawo ka wannan fuska. Sai ka sa email ɗinka a nan, sai ka sa password ɗinka a nan, sai ka yi confirming na password ɗinka a nan, nan kuma sai ka yi creating na transaction ID, nan kuma referral code ne, sai ka bar shi haka kawai, sai ka sa Telegram user ɗinka a nan. Kana gama sa waɗannan abubuwan, sai ka taɓa wajen register now ɗin nan. Da ka taɓa, za ka ga ya ma register successful. Nan kuma wajen downloading ne na application ɗinsu. Nan kuma idan mutum yana da register zai taɓa shi ya shiga ya login. So ni ina da register, zan taɓa shi. Gashi nan a ƙasa an rubuta "Go log in now". Na taɓa "Go log in now" ɗin nan, zan sa email ɗina da password, sai na taɓa log in now. Gashi nan na sa email ɗina, na sa password, na taɓa log in now. So gashi nan ya tafi success. So kana shiga za ka ga ga yanda ainihin application ɗin yake, ko in ce platform ɗin. So da ka buɗe platform ɗin zai kawo ka wannan fuska, welcome note ɗin nan. Bayan ka gama karantawa, sai ka taɓa close. So gashi nan na taɓa close, za ku ga gashi nan a yadda yake. Za ku ga nan wajen rules ɗinsu ne, nan kuma wajen company profiles, nan kuma wajen recharging, nan wajen withdraw, nan kuma wajen downloading na application. Ƙasa kuma gashi nan za ku ga VIP VIP ne, gashi nan VIP 1 ne kawai a buɗe. So sai a ƙasa za ku ga a tsakiya ga wajen team nan. So nan shine wajen team, wato wajen da za ka ga referral code ɗinka da kuma referral link, wanda su ake kwafa a je a inviting na mutane. In ka je ka inviting na mutane a social media ɗinka suka yi register, so za ka ga suna da tsari na team A, team B, team C. Kowanne za ka samu reward ɗin mutane suka yi register a ƙasanka. Sai kuma wajen VIP, shi kuma wajen VIP shine inda za ka ga VIPs VIPs ɗin, sai ka zaɓi wanda kake so. Kamar wannan za ku ga VIP 1 ne, ana yin task guda ɗaya, sannan duka order za ka samu 2.7, sai kuma a daily kenan za ka samu 2.7 ɗin, a monthly, a wata kuma mutum zai samu 81 USDT. So wannan shine tsarin VIP 1 ɗinsu. Sai kuma VIP 2, gashi nan shi ma task guda biyu, ga abin da ake samu nan, ga VIP 3 nan, ga VIP 4, duk dai ga su nan, sai mutum ya zaɓi wanda yake so zuwa VIP 10. So sai kuma wajen mine, shine kamar wajen profile, kana shigowa za ka ga balance ɗinka. So za ku ga ina da balance ɗina, kun ga ina da $30. So in kai register za su baka kasa, za su baka $22 ne ko 23 ne. So za ka yi topping, in kai topping ya zama $30, so shine za ka shiga ka sai VIP 1. So bayan ka riga ka zo ka sai VIP 1 ɗinka, ga duba daman za ka ga tun a wajen VIP za ka ga amount ɗinsa. Bayan ka riga ka zo ka yi recharging, sai ka je ka siya shi. To yanda ake recharging ɗin, ga guri nan da aka rubuta recharge ta nan, kawai sai ka taɓa shi. Da ka shiga za ka ga sun baka QR code. So wannan QR code ɗin shi za ka zo ka kwafa kamar haka, kawai sai ka je ka taɓa submit bayan ka je ka turo USDT ɗinka na wanda kake so ka yi recharging. Da ka turo USDT ɗinka ka taɓa submitting ɗin nan kamar haka, zai fara counting. Da ya gama counting zai kawo ka nan, za ka ga balance ɗinka ya haɗe da abin da suka baka da kuma abin da ka yi recharging. So bayan ka zo ka yi recharging ɗin ne, sai ka koma home. In ka dawo home ɗinka, sai ka yo ƙasa, za ka ga VIP ɗinka da kai unlocking a buɗe. Kamar wannan za ku ga gashi nan VIP 1 ɗin nan. So zan taɓa shi ku ga yadda ake task. So kana taɓa shi zai nuna ma items items ɗin nan kamar haka, kawai sai ka taɓa wanda kake so. Gashi nan na taɓa shi, gashi na taɓa submit, ya tafi payment successful. So dama task guda ɗaya ne, so ko na taɓa na biyu ba zai ba. So na riga na gama task ɗina, sai na yo back. So in na yo back, sai na koma mine, za ku ga balance ɗina a maimakon 30, kun ga da 30 ne da ni, gashi yanzu ya dawo 32.70. So yanzu wannan 2.70 ɗin ita ce za mu yi withdraw yanzu. So shi ma withdraw ɗin za mu iya yi wannan ƙasa inda aka rubuta withdrawal ɗin nan, so sai mu taɓa shi. So gashi nan na taɓa withdrawal, ya ce na binding na wallet address ɗina, sai na taɓa submit, sai na ƙara taɓa add withdrawal method. So zan je na kwafo USDT TRC20 ɗina, kun gan shi nan USDT TRC20, na sa address ɗin a nan, sai na sa password ɗina na transaction a nan, kawai sai na taɓa submit. Gashi nan na sa wallet address ɗina, na sa password, na taɓa submit, gashi ya tafi success. So yanzu kamar yadda kuke gani, mun riga mun yi wato binding na wallet address, saura kuma withdraw. So yanzu gashi nan zan sa amount ɗin a nan da zan withdraw, zan sa password ɗina a nan, zan ɗauko wallet address ɗina da na yi binding a nan, kawai sai na taɓa submit. Gashi nan na sa amount da zan yi withdraw, na sa password ɗina, na ɗauko wallet address ɗina, gashi na taɓa submit. So gashi na tafi application for withdrawal successful. So yanzu mun riga mun yi withdraw na wannan 2.7 ɗin kamar yadda kuke gani. So yanzu bari mu jira withdraw ɗin ya shigo, sai ku ga evidence na withdraw a cikin wannan platform ɗin. Yawwa, message ya shigo mana, bari mu shiga mu duba mu gani ko da ga Binance ne. Yawwa, gashi nan.
Za ku ga daga Binance ne, "Your deposit of 2.7 USDT is now available." So kun gan shi, in kuka kula sosai za ku gani gashi nan a wannan time ɗin ya shigo, wanda gashi nan 11:45. So wannan shine message da suka yi mana na wannan withdraw da muka yanzu daga cikin wannan platform mai suna Manulife. So haka ake registration da kuma task da recharging da withdraw a wannan platform. Ga waɗanda suke da sha'awa za su iya gwadawa. Mun gode.